Ƙwaya ɗaya babu baƙadiri a duk ma'aikatu na addini, ƙwaya ɗaya babu baƙadiri da aka dankawa gwamnatin Kano. Guda ɗaya. Duk ma'aikacin addini a garin nan sai suka danka wahabiyawa. Kuma a cikin wahabiyawa ma aka zaɓi wani ya shekara, ina jin ya yi wajen 8 yana jagoranta a baya ko? Aka sake zuwa yanzu aka sake dan sai ka ce gadon uwarsa da ubansa.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To kamar yadda muka yi alkawari, insha Allah ba tare da wata gabatarwa ba, kai tsaye za mu shiga cikin amsoshin da muka yi alkawari. Za mu ba wa Malam Musa Alƙasuwini Nasiru Kabara. Musa Alƙasuwini Nasiru Kabara ya yi wasu maganganu waɗanda suke buƙatar amsoshi. Barin waɗannan maganganu nasa ba amsa bai dace ba, bai kamata ba. Ya kamata a bashi amsoshi, yana da buƙatar amsoshin. To da haka kai tsaye ku saurari Malam Musa Alƙasuwini Nasiru Kabara. Ku saurare shi kai tsaye sai ku ji amsoshinmu.
A duk ma'aikatu na addini ƙwaya ɗaya babu baƙadiri da aka dankawa gwamnatin Kano. Guda ɗaya. Duk ma'aikacin addini a garin nan sai suka danka wahabiyawa.
To, Malam Musa Alƙasuwini, muna maraba da kai, cewa kai ma ka shigo layi, Allah ya ƙaddara da rabanka. To muna maraba da kai, kuma kar ka samu damuwa. Insha Allah ta'ala za mu bi ka dalla-dalla, daki-daki, mu baka amsoshi waɗanda duka insha Allah ta'ala za su zama amsoshi ne na ilimi, babu wani abu da za su ƙunsa saɓanin ilimi ɗin insha Allah ta'ala. Da haka insha Allah baka da fargaba, baka da damuwa. Da farko wannan maganar taka, a duk ma'aikatan gwamnatin jihar Kano, ma'aikatan addini na gwamnatin jihar Kano, ko guda ɗaya babu wacce aka bawa baƙadire jagoranci da shugabanci. Kake cewa wahabiyawa aka bawa. To kaga wannan magana taka a ƙarara take, a fili, kana neman jagoranci ne, kana roƙon shugabanci ne a wajen gwamnatin jihar Kano. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi, ya hana neman shugabanci, ya hana roƙon jagoranci. Har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ya roƙi shugabanci aka bashi, to Allah zai bar shi da wayansa, Allah ba zai taimaka masa ba. Wato zai yi shugabanci taɓaɓɓe, zai yi shugabanci wanda babu nasara a cikinsa. Allah zai cire hannunsa daga taimakon wannan wanda ya roƙi shugabanci. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya zo ya roƙi a bashi shugabanci ko ya roƙi a bashi jagoranci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kada a bashi. Kai a cikin Sahihu Muslim, hadisin Abi Musa al-Ash'ari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna wallahi la nuwalli hadha al-amra man sa'ala.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi rantsuwa da Allah ya ce duk wanda ya zo ya roƙi a bashi shugabanci, duk wanda ya zo ya roƙi a bashi jagoranci, manzo Allah yayi rantsuwa ya ce wallahi ba za mu bashi shugabanci ba. To kaga wannan abu da kai Malam Musa Alƙasuwini ya ci karo da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadisin Abdurrahman ibn Samura muttafaqun alaihi ne, gashi nan cikin Bukhari da Muslim. Hadisin Abu Musa al-Ash'ari, inna wallahi la nuwalli hadha al-amra man sa'ala, shi ma gashi nan cikin Bukhari da Muslim. Fa in u'titaha an mas'alatin wukilta ilaiha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Abdullah ibn Samura la tas'alil imara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Abdurrahman ibn Samura, ya ce ya kai Abdurrahman ibn Samura, la tas'alil imara, kada ka roƙi shugabanci, kada ka je kana roƙon gwamna ya baka kwamishina ko ya baka shugabancin hizba ko ya baka alƙalanci, inji Ibn Hajar. Ibn Hajar ya ce fassarar hadisin kada ka je roƙon a baka alƙalanci ko a baka kwamishina ko a baka shugaban hizba. Shugaban hizba, inji Ibn Hajar, zan karanto cikin Fathul Bari. Ibn Hajar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana roƙon shugabanci. Ina ba da muna fahimta, musamman ma bayananka Malam Musa Alƙasuwini, bayananka da suke nuna cewa kai ba ma aikin hizban ne a gabanka ba, abinda idanunka suke ƙyallarowa shine biliyan nawa ne budget ɗin hukumar hizba. Yan saboda Allah jama'a, mutumin da yake roƙon shugabancin hizba, dan Allah wanne irin statement ya kamata ya fito a bakinsa? Waɗanne irin jawabai ya kamata ya yi? Ai da kamata ya yi muji yana cewa yanzu ga 'yan daudu nan sun yi yawa, ga karuwai nan a hotel ɗin Kano, hotel ɗin jihar Kano, an zuba wa karuwai ido, an bar 'yan daudu suna iskanci, ba a ɗauki mataki ba. Ya kamata a ba wa ɗan Ƙadiriya shugabancin hizba. Amma maimakon yayi maganar ayyukan hizba ɗin, shi fa abin da yake tunani, abin da hankalinsa yake hangowa shine biliyan nawa ne budget ɗin hizba. To kaga Malam Musa Alƙasuwini, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa hana kowa roƙon shugabanci ba. Irin wannan salo da ka zo da shi na roƙon shugabanci, idanka akan kuɗi, tunaninka akan nawa ne budget ɗin hizba, irin wannan salo da ka zo da shi na roƙon shugabanci, kai ya kamata a hana ka. Kai ya kamata a hana ka, saboda gaba ɗaya tunaninka kai ya tafi kan nawa ne kuɗin da gwamnati take ba wa hukumar hizba. Ba wai menene aikin hukumar hizba, menene kuma abin da hukumar hizba za ta sa a gaba ba. Kwata-kwata ba wannan ne tunaninka ba. Za ku ji jama'a, ba fa sharri nake masa ba. Za ku ji gabar da yake fito da maitarsa a fili, wai nawa ne budget ɗin hukumar hizba. Subhanallahi. Kai da kake roƙon jagorancin hukumar hizba, ai kamata yi mu ji abin da ya dame ka shine abubuwa na ayyukan hizba. Mu ji kana maganar cewa ba a ɗaukan mataki kan karuwai, mu ji kana maganar cewa ba a ɗaukan mataki kan 'yan daudu, mu ji kana cewa ba a ɗaukan mataki na wato saita matasa da gyara tarbiyya. Amma idanka akan nawa ne budget ɗin hukumar hizba. Idan a addinin musulunci ba a taɓa hana kowa shugabanci da jagoranci ba, ai kai ya kamata a hana ka, saboda ga inda hankalinka ya tafi, ga inda hankalinka ya tafi. Malam Musa Alƙasuwini, ga Imamun Nawawi, barin barwa Imamun Nawawi ya yi maka bayanin wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga Sharhu Muslim na Imamun Nawawi a juz'i na